Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Tariq. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 8. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da halittar ɗan adam, yadda ya samar da shi, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ibi. Allah ce innahu ala raja'ihi laqadir. Allah ce kuma shi mai iko ne na dawo da shi bisa wata sabuwar rayuwa. Bayan ya mutu, Allah zai dawo da shi. Wannan dawowa shine dawo wanda ba wata mutuwa kuma a bayansa. Idan ɗan aljanna ne, rayuwa ce cikin ni'ima har abada. Idan ɗan wuta ne, Allah ya tsare musu ma la ya mutu na fiha wala ya haya, ba mutuwa ba kuma rayuwa da take ɗauke da kwanciyar hankali. To yau za mu tashi a farkon aya ta 9, haka ne ko? Aya ta 9. To sai ka fara mana da ta 8 ɗin sai mu ɗora. Nan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر.
Allah ya ce innahu ala raja'ihi laqadir. Allah mai iko ne akan tayar da shi bayan mutuwarsa. Yawma tubla sara'ir, ranar da za a bayyanar da sirrurruka, ranar da za a bayyanar da asirai, ma'ana ranar da za a yi tonon asiri kala-kala. Yana daga cikin aya mafi ban tsoro a cikin Alkur'ani shine bayyanar da ɓoyayyun abubuwa, sirrurruka na bayi da za a yi ranar alkiyama. Idan a duniya mutum ya yi ba daidai ba, lokacin da za a yaɗa ba daidai san ba, hankalin shi yakan tashi, yakan ji ba daɗi. To amma za ka ga wannan abin da za a yada a rayuwar duniya, irin tashin hankalin da zai shiga, bayi damuwa game da tonon asirin da za a yi a kan ayyukansa ranar alkiyama. Tare da cewa wadda za a yi a ranar alkiyaman ya fi tsauri a kan na duniya ta kowace fiska. Yanzu duk tonon asirin da aka ma mutum a rayuwar duniya, wadda suka mutu tun daga farkon duniya har zuwa kafin a yada abin da aka yaɗan, ba su san an mishi wannan tereren ba. Wadda kuma za su zo bayan ya mutu, bayan abin ya gushe, su ma ba su san me aka mishi na wannan tereren ba. Amma abin da za a bayyanar na sirrurruka a ranar alkiyama, za a bayyanar da shi ne a gaban na farko da na ƙarshe, al'ummar farko da kuma al'ummar ƙarshe. Saboda haka yana da kyau kowane musulmi ya sani cewa ɗaya daga cikin abin da zai faru a ranar alkiyama akwai fallasa, akwai tonon asiri. Kuma ka kalli abun ta fiskar da za ka fahimce ta. Ko a nan duniya ne aka same ka da wani mummunan aiki, hankalinka zai tashi a ce wannan mummunan aikin a yaɗa shi a tsakanin bayin Allah. Balle abin da za a yaɗa shi a gaban al'ummomin da suka shuɗe dubban shekaru da kuma al'ummomin da za su zo dubbai ko miliyoyin shekaru. Za a bayyanar da shi a gaban annabawa da manzanni, za a bayyanar da shi A gaban 'ya'yanka da jikokinka, za a bayyanar da shi a gaban wani tattaɓa kunnenka ko jikanka, wadda bayan shekara 1000 da mutuwanka shi aka ma haife shi a tsatsonka. Jama'a, mun fahimta? Ma'anansu ɗaya da afala ya alamu idza bu'uthira ma fil qubur.
يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Allah ya ce afala ya alamu idza bu'uthira ma fil qubur. Allah ya ce shin dan adam bai sani ba, ko bayi da yaƙini, ko bayi da ilimi game da lokacin da za a tayar da dukkan waɗanda suke kwance a cikin kaburburansu? Allah ya ce wannan abun baka san shi ba. Afala ya alamu idza bu'thira ma fil qubur. Allah ya ce shin baka da sanin akwai ran da za a ta da duk wanda ya mutu? Wa hussila ma fi sudur, kuma a bankaɗo abubuwan da suke cikin ƙiraza na sirrurruka. Allah ce baka da masaniya akan haka? Niyoyi, ƙudurce-ƙudurce, aƙidodi, furuci da mutum ya furta aka ji, da furuci da sai da aka kule ƙofa aka yi wannan mitin ɗin, da aiki wadda sai da ƙafa ya ɗauke kafin aka yi shi. Allah ce baka san duk za a fito da shi fili ba? Allah ce baka san duk za a fito da shi fili ba? Wa hussila ma fi sudur. Allah ce za a bankaɗo abubuwan da ke cikin zukatan mutane, duk za a fito da duk wani abu da ka kudurci. Ka zo ka zauna, karatu ne za ka yi, karatun nan za ka yi don Allah ne, ba don Allah za ka yi ba, don wani abu da kake nema ne. Allah ce duk za a fito da shi. Amma lokacin da kai karatun ka yi, ba wanda ya san me ya ajiye ka. Kaga wannan ai a ranka ka ƙudurce niyyarka ko manufarka. Allah ce shin baka san akwai ranar da za a ta da kowa daga kabarinsa ba? Allah ce shin baka da masaniya za a bankaɗo abubuwan da suke cikin zukata? Allah ce baka san haka ba? To kaga yana da kyau a matsayinka na musulmi wadda ka yi imani, ka yarda mutuwan nan za ta iya cin maka yau kafin wayewar gari, za ta iya cin maka gobe kafin rana ta faɗi. Waɗannan abubuwa da kake ji ko kake karantawa, akwai buƙatar ka shirya musu. Amma duk abin da ka ji an faɗa a ƙur'ani, wallahi yankan wuƙa ne. Likulli naba'in mustaqar.
لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
Duk labarin da ka ji an faɗa, Allah ya ce tabbatacce ne. To kullum ka dinga daidaita abin da za ka yi na fili da na ɓoye wajen mu'amalantar Ubangijinka, ka sa su a ma'auni ɗaya. Kar ka dinga bambancewa. Duk abin da ake faɗa, mutum ya yi mai kyau, mutum bai yi mai kyau ba, ai Allah ne mai hisabi. To ashe ba mai kyau ɗin ko mara kyau ɗin da aka kalla ba, wadda zai yi hisabin shi daidai suke a wajensa, da wadda aka yi a ɓoye da wadda aka yi a sirrance. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi.
أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce wa asirru qawlakum. Allah ya ce ku sirranta magananku, a yi ta ƙasa-ƙasa, a yi ta a ɓoye, aw ijharu bihi, ko ku fito ku faɗa a microphone. Innahu alimun bi zati sudur. Allah shi masani ne, ba abin da aka sirranta ba, abin da aka yi niyya a zuciya Allah yana sane da shi. Allah ya ce duka wannan daidai ne a wajen Allah. To kaga kai musulmi, kullum abin da za ka dinga lura da shi Shine fa Ubangijinka da ya halicce ka, wadda shi zai maka hisabi, shine mai wuta, shine mai aljanna. Shi fa waɗannan abubuwa duka daidai ne a gunsa. Sawa'un minkum man asarra alqawla.
منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Allah ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi. Allah ya ce daidai ne, ba bambanci daga cikinku wadda ya sirranta maganarsa da wadda ya bayyanar da maganarsa. Allah ya ce ni a wajena abu ɗaya ne. Sawa'un minkum man asarra alqawla, Allah ya ce daidai ne wadda ya sirranta maganansa daga cikinku, haka ne ko? Wa man jahara bihi, da wadda ya bayyanar da maganansa. Sai ce wa man huwa mustakfin billayl, da wadda sai da kafa ya ɗauke cikin dare ya je ya yi abin da ya yi, wa saribun bin nahar, da wadda ya fito fili da rana ya aikata. Allah ce ni duk ɗaya ne. Abubuwan da za ka yi ta yi a ɓoyen, Allah ce zan fito da su, zai fito da su, kuma zai fito da su. Daidai ne wadda ka yi a bayyane da wadda ka yi a ɓoye. Malam, ka ajiye wayan kan nan, tana damuna. Jama'a, mun fahimta? Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi. Allah ya ce daidai ne wadda ya sirranta zancensa daga cikinku da wadda ya bayyanar da ita, wa man huwa mustakfin bil laili wa saribun bin nahar, da wadda ya ɓoye cikin dare ya aikata abin da ya aikata. Allah ya ce da kuma wadda ya fito fili ya aikata. Allah ya ce ni duka ɗaya ne a wajena. To ka dinga fahimtar duk abin da ke alaƙa da makomarka, shi Allah a wajensa waɗannan abubuwan daidai ne. A wani ku ya ce wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Allah ya ce wa ma takunu fi sha'anin, ba za ka samu kanka a cikin wani sha'ani ba. Yau waɗansu al'amurra sun taso, za a yi abu kaza, za a yi abu kaza, za a je waje kaza, za a gabatar da abu kaza. Allah ya ce wa ma takunu fi sha'anin, ba wani sha'ani da za ka samu kanka a ciki. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin. Allah ya ce kuma ba za ka karanta wani abu a Qur'ani ba. Kana zaune ka ɗauki ƙur'ani ka karanta izu 1, rabin izu, izu 5, shafi 1, aya 2, aya 3. Allah ce ba za ka karanta wani abu na Alƙur'ani ba. Wala ta'amaluna min amalin, kuma ba wani aiki da za ku je ku fara, kowane irin aiki ne, illa kunna alaikum shuhudan id tufiduna fihi. Allah ya ce face muna ji muna ganin ku lokacin da kuka kutsa kuka fara wannan aiki. Duk wani appointment da aka yi, ƙarfe 3n dare za a yi, ƙarfe 2n dare za a yi, a'a kafin asuba za a yi, da yaushe za a yi, Allah ya ce ina gani. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Allah ya ce daidai da ƙwayar komayya ba zai faku ya ɓuya ma Ubangijinka ba, fil ardi wala fis sama, a ƙasa ne ko a sama. Wala asgara min zalika wala akbar. Kai abin in zai kasa ƙwayar komayya, in zai kasa ƙwayar komayya, Allah ya ce ba zai faku ya ɓuya ma Ubangiji ba, wala akbar, ko ya fi ƙwayar komayya, illa fi kitabin mubin. Allah ce ba ma an san shi ba, an ma rubuce shi a Lauhul Mahfuz. Kaga in an rubuta abu kan ai an wuce kuma an san shi. In kana karanta Qur'ani, Allah ce ina gani ina jin ka. Idan ka tafi office, Allah ce ina gani ina ci.
Idan kasuwa ka tafi, Allah ya ce ina kallo, ina jinka, ba abin da za ku aikata. To shi mumini kullum ta fiskar da yake kallon ubangijinsa kenan. Shi ya halicce ka, shi ya ɗauki ɗawainiyar rayuwarka da kulawa da kai, shi yake gudanar da rayuwar, shi zai karɓi ranka, shi zai baka makoma bayan ka mutu. To kaga mafi kyan abin da za ka yi shi ne shi yaya za a yi ku wanye lafiya. Amma in ka ɗauka mutane ne damuwanka, yaya za a yi ka zauna lafiya a cikinsu, yaya za a yi su yabe ka, yaya za a yi su baka credit, yaya za a yi su yi kaza, shi Ubangijinka baka damu da yadda za ku kare ba, to kana ruwa.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Allah ya ce suna da tsananin damuwa wajen abin da za su yi mutane su sani. Saboda haka duk abin da za su yi ba daidai ba suna nema su ɓoya, a kwana ana shirya abin da za a shirya. Wala yastakhfuna min Allah. Allah ya ce ba su damu su ɓuya ma Allah ba, ma'ana ba su damu Allah ya gani ko ya sani ba, amma suna da damuwa mutane su san abin da suke ciki. Allah ce to wanda ya haka makansa ya bata lokacinsa. Jama'a mun fahimta? Wannan tonon asiri na yau matubular sara'ir da za a yi, kamar yadda muka faɗa, ya shafi abin da mutum ya ƙudurce, wani mummunan nufi, wata mummunar aƙida, wata mummunar manufa. Ya shafi furuci da mutum ya yi ko aka yi shi a sirrance, ya shafi aiki a sirrance. Kuma ka kalli bayyanar da wannan abun ranar alkiyama, kar ka ɗauka abu ne mai sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labarin waɗansu mutane uku da za a yi launching jahannama da su ranar alkiyama. Su za a fara hukuntawa a wuta. Inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi. Annabi ya ce waɗanda za a fara hukuntawa ranar alkiyama, a ranar alkiyama daga cikin mutane, rajulun istushhida, wani mutum ne da ya yi shahada. Yaƙi aka je don ɗaga kalmar Allah, a gun yaƙin ya yi shahada. Fa'uti ya bihi, za a zo da shi a tsaye da shi a gaba ga Allah. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah zai tunasar da shi duk ni'imomin da ya mishi. Fa'arafaha, zai tabbatar cewa Allah ya mishi wannan ni'imomin. Kala, sai Allah ya ce mishi, fama amilta fiya, me kai da waɗannan ni'imomin? Kala, sai ya ce, kataltu fika. Allah, lafiya da kaban, ƙarfi da kaban, jarumta da kaban, Allah, duk waɗannan ni'imomi da kaban, abin da na ga ya dace shine na yi yaƙi don ɗaga kalmar la ilaha illallah. Yaƙin kuma na yi Allah don kai, hatta istushhidtu, har na samu shahada. Ƙala kadhabta, Allah sai ce ƙarya ne. Walakin naka ƙatalta liyuqal jari'i. Allah zai ce mishi kayi ne don a ce ku ne jarumai, idan an fita ba mai iya bugawa da ku. Kaga wannan ai aniyansa ya ƙudurce kayansa. Wadda suka tafi yaƙin ai ba su san don me kai shi ba, to amma ya je ne don ya yi suna. Fallasan da Allah zai mishi a gaban alkiyama duka shine ƙarya kake yi, wannan shahadar ba ta gaskiya ba ne. Ka yi yaƙi ne liyukal jari, don a ce kai jarumi ne, ku ne wadda ba ku da tsoro, kukan iya shiga kowane furmutsi. Ya ce neman suna ya kai ka har ka mutu abin yaƙi. Jama'a, wannan zuwa ya gaya wa jama'a?
Ina gashi Allah ya fallasa shi ranar alkiyama. Ma sabi ai ka fahimta. To akwai abubuwa da yawa mutane da kake kallon su, yadda kuke zaton abin daban, yadda labarin zai zo muku ranar alkiyama daban. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'an. Annabi ya ce idan aka gama da irin waɗannan shahidai masu neman suna, sai kuma a zo da wani malami ta'allama al-ilma. Annabi ya ce ya yi ilimi, wa 'allamahu, ya koyar da ilimi, wa qara al-Qur'ana, ya karanta al-Qur'ani, ya iya Qur'ani, ya karantar da al-Qur'ani. Fa'utiya bihi, sai a zo da shi. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah sai ya tunasar da shi ni'imomi da Allah ya mishi. Fa'arrafaha, zai tabbatar, eh Allah kamun waɗannan ni'imomi. Kala, sai Allah ya ce mishi, fama amilta fiya, wannan ilimin da na baka mai kai da shi? Kai yasa mai kai da shi? A gaban kowa. Kaji annabi ya ce ta'allama ilma, ya koyi ilimi, ya nemi ilimi, ya samu, kuma wa allamahu, har ya koyar. Wanda ya koyar kai ai ya iya. Kuma wa qara alquran, ya iya qur'ani. Kala, sai Allah ya ce mishi, fama amilta fiya, wannan ilimi da na baka mai kai da shi? Kala, sai ce ma Allah, ta'allamtul ilm, gaskiya ne Allah, na nemi ilimi kuma na samu ilimi, wa allamtuhu, na koyar da ilimi, wa qara'atu fika alquran, na karanta alqur'ani duka don kai Allah. Kala, sai ce kadhabta, Allah zai ce ƙarya ne. Walakinnaka ta'allamta ilma, Allah zai ce mishi ka nemi ilimi ne li yuqal alim, don a dinga cewa masani, shek, a dinga kiranka da sunaye na masu ilimi. Wa qara'ata alquran, kuma ka karanta alqur'ani ne li yuqal qari, don a dinga ce ma makaranci, gangaran kogwani. Iya manufarka kenan. Allah zai ce ƙarya ne. Mun fahimta? Wannan da ya yi ilimi ya koyar, ya iya ƙur'ani ya koyar, shi ya tara mutane ya gaya musu cewa na yi ne don na yi suna? To haka za a yi karatun a gama, sai an je gaban Allah, Allah ya ce a na neman duniya ne. An tona asiri ko ba a tona ba? To shine ma'anar yawma tublas sara'i, ranar da za a tona sirrurruka. Kaga duk waɗannan fallasa da aka yi su ranar alkiyama, an yi su ne akan abun da mutum ya kudurce a ransa, niyyarsa, bai ma fito ya gaya ma kowa ba. Dama ka'ida ne, man talaba ilma li yujariya bihi ulama aw yumariya bihi sufaha aw yasrifa wujuhan nasi ilayhi adkalahu Allahu nar. Annabi ya ce duk wanda ya nemi ilimin addini don yayi kafada da kafada da malamai, a ce duk inda wani malami zai ce shi ma zai ce, duk inda wani malami za a ce ya kai shi ma za a ce ya kai, au yumariya bihi sufaha, ko ya dinga wautar da marasa ilimi, ka yi magana ya jahiltar da kai, wautar da kai. Wannan yasa ya nema in za ka yi magana kawai ya rufe ma baki ne. Au yasrifa bihi wujuhan nasu ilaihi, ko kuma ya yi ilimin ne don ya taro fiskar mutane a gunsa, ya samu followers, ya samu jama'a, a ce in yana karatu shi aka fi sauraro. Annabi ya ce alkalahu Allahun nar, wannan malamin annabi ya ce dan wuta ne. Amma ai kaga lokacin da yayi abubuwansa ba gaya wa mutane na yi ba, to duk yana cikin yawma tubulas sarai. Wani zai kwaso rigima ce ta ilimi ya tinkari wani malami kawai don a san shi, wani kawai don a ce ya ƙure malam wani, wani don a ce ai yana bugawa da malam wani. Annabi ya ce duk wanda ya nemi ilimi saboda haka, annabi ya ce dan wuta ne. Wa rajulun, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutumin da wasa Allahu alaihi, Allah ya yalwata mai dukiya, wa a'atahu min asnafil mali kullihi, Allah ya bashi nau'in dukiya duka, Duk abin da ake cewa dukiya, Allah ya bashi. Fa'utiya bihi, shi ma za a zo da shi filin alkiyama. Waɗannan mutane uku, kafin a fara da kowa, Annabi ce ta kansu da a fara. Fa'utiya bihi, shi ma za a zo da shi gaban Allah. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah zai tunasar da shi ni'imomin da ya mishi. Wani abin da Allah ya bashi na dukiya, in an haɗa dukiyan garinsu duka, bai kai nashi shi shi ɗaya ba. Eh, bai kai nashi shi shi ɗaya ba, balle 'yan uwansa. Idan aka haɗa abin da aka taɓa ba wa mahaifinsa a rayuwa, tun ran da mahaifinsa ya fara neman kuɗi har ran da mahaifin ya mutu, abin da mahaifin ya taɓa mallaka duka idan an haɗa, bai kai abin da shi ya samu a shekara ɗaya ba. Haka ne kuma haka ba? Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafa. Allah zai tunasar da shi ni'imominsa, ya kuma tabbatar da waɗannan ni'imomin. Kada sai Allah ya ce mishi: "Fama amilta fiha, me kai cikin wannan dukiya da na baka?" Kala, sai ya ce ma Allah: "Ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha laka." Zai ce Allah, ba wata ƙofa ko wata kafa da kake so a sa dukiya a ciyar a wannan gun face sai da na sa dukiyar na ciyar kuma don kai. Kala kazabta, Allah zai ce ƙarya ne. Duk wani abu da Allah kake so a sa dukiya a gun, gina masallaci ne, makarantu ne, taimakon marayu ne, ciyar da miskinai ne, duk abin da kake so Allah a yi da dukiya na yi kuma don kai. Kala kazabta, Allah sai ce karya ne. Walakin naka fa'alta liyuqal jawad. Allah zai ce kayi haka ne don a ce ku ne masu taimakon addini, ku ne masu taimakawa. Yanzu lokacin da yake ba da dukiyarsa ake gine-ginen masallatai da ayyukan alkhairi, shi ya gaya wa mutane ba don Allah yake ba? To Allah zai fallasa manufar yin a ranar alkiyama. Saboda haka da ka samu kaso mafi yawa na duk abin da ya yi ba zai amfana ba ranar alkiyama. To yana daga cikin yau matubular sarayi. Kaga ai duk waɗannan abubuwan sirrurruka ne da masu yin su suka yi su, ba wadda ya san manufan da ya sa suka yi sai Allah. To Allah ba zai bari su sha da mutane a filin alkiyama ba. A'a, za a fito a fallasa wannan abu. Jama'a, mun fahimta? To yana daga cikin yawma tubular sara'ir. Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. Ka nemi iliminka don Allah. In karantaswa ne, ka karantas don Allah, don neman yardan Allah. In da ka karanta Alkur'ani, ka karanta don neman fiskar Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. Akwai hadisin Sauban na masu ɓuya suna saba ma Allah. Annabi ya ce: "La'alamanna aqwaman yawmal qiyamati ya'tuna bi hasanatin amsali jibali Tihamata bidan." Annabi ya ce akwai waɗanda zan gane daga cikin al'ummata da su zo su ranar alkiyama da kyawawan ayyuka farare sal kamar duwatsun Tihama. Fa yaj'alaha Allahu haba'an mansura. Allah sai ya rikidar da wannan aikin, ya lalata shi, ya zama ƙura abin shekewa. Jama'a, muna fahimta? Akwai waɗansu mutane da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a ranar alkiyama zai gane su, idan ya gansu za su zo filin alkiyama da kyawawan ayyuka farare fastas kamar duwatsun Tihama, manya-manyan duwatsu. Allah sai sheke aikin, sai ya lalace. Kada Sauban sai ya ce: "Sifhum lana, jallihim lana ya Rasulallah.
Manzon Allah, sifanta mana su, yi mana bayanin su, Allah na kuna minhum wa nahnu la na'lam, don kar mu shiga cikin su ba mu sani ba. Manzon Allah, siffanta mana su, yi mana bayanin su yadda za mu iya kare kanmu daga cikin su. Kala, sai ce, amma innahum ikhwanukum. Sai ce, a kar ku daga hankalinku, yan uwanku ne fa. Min wa min jildatikum, jinsinku ne. Wa ya'khuzuna min al-layli ma ta'khuzun, su ma suna sallan dare yadda kuke yi, duk abin da kuke yi suna yi. Walakin idza khalaw bi maharimillahi intahakuha, sai dai suna keɓanta da sabon Allah sai su faɗa. Eh, jama'a, mun fahimta? To yana daga cikin sakamako da za a musu a ranar alkiyama, ayyukan da suka je da su wadda ake kallon su farare kyawawa, yadda suka yaudari jama'a a nan, to a can ma haka da a musu sakayya da shi. Aljaza'u min jinsil amal. To jama'a, yana daga cikin tonon asiri da za a yi ta bayyanar da sirrurruka, hatta ayyuka da hannaye suka yi, kafofi suka yi. Yau mata shaɗu alaihim alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum.
عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Yau mata shaɗu alaihim alsinatuhum, harshensu Allah ce zai ba da shaida a kansu. Akwai faɗe-faɗe kenan ko? Yau mata shaɗu alaihim alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum, da hannayensu da kafafunsu, bima kanu ya amalun, game da abin da suka aikata. Harshe zai yi faɗe-faɗe. To wani faɗe-faɗen da harshen zai yi, ka faɗa ne a wani close door meeting da aka yi. Je a zauna a ɗauko policy wadda zai cutar da al'umma, a zuwa ɗora akan al'umma. Duk wannan abun, wallahi ku jirayi haɗuwarku da Allah. Kuma ka ɗauka duk wani policy a duniya in zai sa talaka a matsala, policyn banza ne. Mulki da jagorancin al'umma an samar da shi ne don tausayin jama'a da samar musu da sauƙi. Duk abin da zai zo da tsanani hauka ne. Mun gani? Kuma matuƙar jagororinmu suka ci gaba da amfani da tunanin IMF, suka ci gaba da karɓansu, wallahi sai sun jefa al'ummansu a inda ba su tsammani. Allah shi ya halicci bayinsa, ya sa shugaba ne ya zama rahama da jin kai akan mutanensa, ba ya zama tsanani da wahala akan mutanensa. Duk wani policy da yanzu gwamnati za ta zo da shi, za ka samu azaba ne akan talaka. Ba abin da za a zo da shi wai ka samu wannan abun wai sauƙi ne da rahama akan talaka. Ce muku zai wuce, zai wuce. Waɗanda suke ta mutuwan su yaushe su za su amfani shi? Kuma abin da zai baka haushi, a ce democracy, man sabiu, democracy sai ka faɗi dalili in jama'a in ba su so. Ai jama'a a demokradiyya abin da suke so su shi za a musu. To in sun an zo da policy sun ce ba su so, a demokradiyya sai sun faɗi dalilin da ba su so? Kawai sun ce ba su so, tun da ba su shikenan a bari. Dama da suka je kaɗa kuri'a, kowa sai da ya faɗi dalilin da yasa zai zaɓi wanda zai zaɓa ne? Ra'ayinsa ne ya zaɓa, ra'ayinsa ne ya zaɓa. Sai demokradiyya babu dalili. Idan muka ce 'yan ƙasa ba mu son abu kaza, 'yan ƙasa ba su so, kawai dole a bari. In dai demokradiyyar ne, to dama zalunci ne. Dama wannan system kar ka taɓa tsammanin zai fidda al'umma daga cikin ƙangi. Nau'i ne na bautar da al'umma, nau'i ne na bautar da al'umma. Ƙananan mutane a ce su ne suke jagorantar al'umma. Haka ne? Haka ne. Gudanarwa ba tausayi a ciki, gudanarwa ba rahama a ciki. Kuma wannan yake nuna maka duk fa abin da talakawa suke cikin nan, mutanen nan babu ruwansu, babu ruwansu.
Inda a ce mutanen nan suna da lissafi, yau halin rayuwa da ake ciki, wallahi za su ji tsoron sake fito da wani abu da zai jefa mutane a ƙangi. Yanzu ko a mafarki ka taɓa tunanin za a sayi fetur lita 1 sama da naira 1000? Ka taɓa tunanin wannan? Allah ne ya halicci bayinsa, kuma yana son bayinsa, kuma mulki ya samar da shi ne domin a gudanar da su cikin aminci da walwala. To amma za a je a haɗu da Allah. Shugaban ƙasa yana mutuwa, sanata na mutuwa, ɗan majalisar tarayya na mutuwa, gwamna na mutuwa, ɗan majalisar jiha na mutuwa. Tun da suka bi shawaran waɗannan 'yan boko, ha ba malam, mutum je karanto tiyorinsa ya zo ce zai ɗora al'umma a kai. Ai ƙarya ne, ƙarya ne. To an ce a cire subsidy, a cire menene, a cire menene, kuɗin da ake turo me ya kulla wa mutane? Me ya amfanar da ku? Me ya amfanar da ku? Me ya amfanar da ku? Ka je ka duba asibitoci, ka duba asibitoci. Dama mafi kashi, mafi kashi man sagir, abinda talaka zai mora a gwamnatance, abu na farko shine ilimi. Ka je ka duba manyan makarantunmu da suke da tarihi a nan Bauchi, manyan makarantunmu da suke da tarihi irin su Kobi, irin su Rariya, irin su Ƙofar Wase, irin dai wannan makarantu da za ka samu duk wani babba na tale-tale a nan ya yi karatu. Yana da wahala ka samu ajin da ba sama da yara 100 a ciki. Yanzu fa ta kai matakin da in yaronka a makarantar gwamnati ya yi firamare ko sakandare, kai ma ka san baka isa ka ce likita kake so ya zama ba. Kai ma ka san baka isa ka ce likita yake so ya zama ba. Headmaster makarantar firamare, headmaster shi ma bai yadda ɗansa ya yi karatu a makarantar da shi ne headmaster ba, sai dai in bayi da hali. Haka makarantun suke. Saboda ka duk wanda yake so ya yi karatu da inganci, sai dai ya nemi kuɗi ya kai ɗansa ya je ya yi karatu a makarantar kuɗi. Asibitoci waɗanda nan ne talaka zai yi gudu-gudu ya je a duba shi, suna nan waɗanda ko wuta babu a cikin asibitin, ko wuta babu. Wannan kuma ka ɗauka fa kowace jiha ka je haka ne, kowace jiha ka je haka ne. To kai lafiya ba da kai ba, ilimi ba da kai ba, ba da 'ya'yanka ba, abinci ba da kai ba. Don Allah kai mai kamora a gwamnati? Titi? Eh, abinci da ƙyar kake samun abin da za ka ci. Lafiya, ilimi, waɗannan abubuwa guda uku talaka su ya kamata a ce alal aƙalli a wannan abubuwa zai iya samun wani abu daga gwamnati. Akwai Malam Mahmud nawa baban Zara, ya kai ɗansa wata makaranta ta gwamnati, ya dawo ya ce, "Baba, ni fa ba na ganin malamin ma," saboda tsaban yawan su aji. Ya ce, "Baba, ni fa ba na ganin malamin ma." Amma kuna jin akwai ajin da yake da yara 120 ko babu? Ga sunan birjin. To ajin da yara sun kai 100, ta ina yaro zai ga malami in ba ya tashi tsaye ba? Babu. Haka ne. Saboda haka duk wata hanya da za a bi a ɗame talaka, a ɗame talaka shine polisinsu. Duk wata hanya da za a bi a ɗame talaka shine polisinsu. Duka za a isa gaban Allah.
Allah ya samu dace. Allah ya ce yau mutubular sara'i, ranar da za a bayyanar da sirrurruka, fama lahu min quwwatin wala nasir. Shi kuma dan adam bayi da wani ƙarfi ko wani mataimaki. Idan an kama shi a gaba ga Allah, ko za a mai azaba a gaba ga Allah, bayi da ƙarfin da zai yi amfani da shi ya ce ba za a azabtar da shi ba ko ba za a hukunta shi ba, kuma bayi da wani mataimaki da zai taimake shi. Sai Allah ya ce:
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Wasama'i zatin raje, Allah ce ina rantsuwa da sama ma'abuciyar maimaita ruwan sama, ayi a sake, ayi a sake, haka nan ko da yaushe. Sama a nan ma'ana girgije da yake sama da mu. E shine zaka ji Allah yana cewa Allahu alladhi yusji sahaban ne, alam tara anna Allah
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
Allah ya ce Allahu alladhi yusji sahaban, Allah shine yake ingiza girgije gajimare. Allahu alladhi yusji sahaban thumma yu'allifu bainahu, sai ya hada tsakanin shi. Haka in ka daga ido zaka ga girgije na tafiya ko kamar jirgi, wannan sai ya je ya hadu da wannan, wannan sai ya je ya hadu da wannan. Thumma yaj'aluhu rukaman, sai ya sanya shi ya zama tari, ka gan shi tudu kamar dutse. Yace fataral wadaqa yakhruju min kilalihi, sai kaga ruwa yana zubowa daga tsakanin wannan gajimare. A wani guya ce Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fi samai kaifa yasha wa yaj'aluhu kisafan. Nan ma ya ce fataral wadaqa yakhruju min kilalihi. To as-sama a nan sama dai da take sama da mu inda ruwan sama yake zubowa. Was sama'i zatir raji, Allah ce ina rantsuwa da sama ma'abuciyar zubar da ruwan sama lokaci bayan lokaci. Wal ardi zati sada, Allah ce ina rantsuwa da ƙasa ma'abuciyar tsagewa, abincin bayi da dabbobi ya fito. Shine summa shaqqaqna al-arda shaqqa. Allah ce in mun saukar da ruwa sai mu tsatsaga ƙasa. Allah ce abinci sai ya fito. Allah ce ina rantsuwa da ƙasa, Allah ce ma'abuciyar tsagewa domin abincin da za ku ci da ku da dabbobinku ya tsiro. Innahu laqawlun faslun. Allah ya ce shi wannan alqur'ani, innahu yadda al'amarin yake, Allah ya ce laqawlun faslun, alqur'ani zance ne daki daki wanda yake rarrabe tsakanin ƙarya da gaske. Wa ma huwa bil hazl. Allah ce qur'ani ba wasa ba ne, bayi da alaka da wasa ko shiririta. Innahu laqawlun faslun, zance ne da yake cike da fasaha da shari'a, zance ne na gasken gaske. Wa ma huwa bil hazl. Allah ce ba wasa ba ne, ba a wasa da alqur'ani. Haka zaka dinga gani waɗansu alarammomi lokacin da ake tilawa ko ake abun nan na alkur'ani, kaga mutum yana wani yana wasa yana kaza. Wannan kuskure. Ko maganan wani da yake da kima abun ka ba a wasa da shi balle alkur'ani. Wani yana karatun qur'anin yayi magana da Hausa ya shigo ya hada ya tukunne ya ci gaba da wannan kuskure. Alkur'ani ba abin wasa ba ne, domin duk wanda ya gan shi lokacin da yake wannan abun ya san wasa yake. Duk wanda ya gan shi ya san wasa yake. Qur'ani ba abin wasa ba ne. Wa ma huwa bil hazal. Allah ce ba wasa ne ko shiririta ba, hayaniya ne, ba maganan banza ba ne ba. Innahu laqawlun fasl, magana ne serious.
Rarrabewa ne tsakanin ƙarya da gaskiya, shiriya ce. Wa ma huwa bil hazl. Allah ce innahum yakiduna kaida. Kafirai, Allah ce suna shirya kaidi da makirci domin yakan Alƙur'ani da musulmi. Innahum yakiduna kaida. Allah ya ce su kafirai suna shirya kaidi, suna shirya makirci. Yaya za su ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yaya za su ga bayan Alqur'ani? Yaya za su ga bayan waɗanda suka yi imani da Allah? Wa akidu kaida. Allah ya ce ni ma ina shirya musu kaidi. Suna yi, Allah ya ce ina yi. Suna yi, Allah ya ce ina yi. Ka taba Alqur'ani, Allah ya barka ne? Ka taba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya barka ne? Ka taba waɗanda suka yi imani, Allah ya barka ne? Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Allah yana karɓa wa muminai faɗa. Yudafi'u anil ladina amanu, yana tunkuɗe duk abin da aka tinkari wadda suka yi imani da shi na sharri. To innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Shi yasa shi musulunci, kai ka yarda cewa in ba don addini ba ne na Allah, ai da an murkushe shi tun a Makka, da tun a Makka an murkushe. In kana karanta gwagwarmaya kaga addinin musulunci ya fita lafiya a Makka, ya zo ya ci Makka, to Allah ka ja baki kawai ka shi. Wallahi ba get da zai iya tare musulunci, wallahi babu. Eh, ka dubi manyan arnan gaske da suka yi fada da abin, kuma ka duba matakan da suka bi na murkushe abin. Duk matakin da aka ɗauko sai sun yi felin a kansa. Haka suna gani musuluncin ya zo ya karɓi Makka kyam a hannunsu. Ai kasan zai karɓi garinku. Eh, innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan. Saboda kawai da suka yi imani suna tare da Allah. Allah sai ya ce famahilil kafirina. Allah ya ce kaɗan jinkirta, ka ɗaga ƙafa wa kafirai, kar a musu addu'a na halaka, kar a gaggauta roƙon Allah ya halakar da su ko ya ɗaiɗaita su. Amhilhum qalila ruwaidan ko Allah ya ce kaɗan jinkirta musu kaɗan, za a cin musu. Eh, famahilil kafirin. Allah ya ce a bisan nusannu, amhilhum ruwaidan. Allah ya ce a jinkirta musu kaɗan, kar a darkake su. Allah ya ce akwai inda za su shiga. Lokacin da aka yi Badar, su suka kai kansu da kansu, su suka kai kansu da kansu. Kowa inda ya faɗi gawarsa ta faɗi shi ya kai kansa. Eh, har Madina suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, to Allah ya ce a bi su sannu sannu, za a cin musu. An cin musu ko ba cin musu? An cin musu. Allah ya samu dace. To jama'a, wannan shine ƙarshen Suratul Tariq. Abinda muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kure, Allah ya yafe mana. Sai wani sati in Allah ya kai mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin, amin.